Watsa wasu dubban takardu a Gaza don shaidawa Falasɗinawa su fice daga birnin. Batun samar wa Ukraine ƙarin makamai da kayan agaji na kan gaba a jadawalin taron koli na NATO yayin da jagororin ƙungiyar suka soma taro a Washington. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Najeriya za ta iya kaucewa matsalar abinci idan ta yi amfani da shawarwarin ƙwararru.
Akwai waɗanda yake sun riga sun galabaita a Najeriya, suna cikin matsanancin yunwa, wanda sai ka ba su tallafi, kuma tallafin ba wai ba a yi a Najeriya ba, amma baya cin musu.
Gwammayan ƙungiyar Boko Haram daga Nijar da Kamaru ne suka yi saranda tare da miƙa kansu ga rundunar tsaro ta haɗaka da ke yankin tafkin Chadi.
Daga 1 zuwa 6 ga watan nan na Yuli mun samu mayaƙan Boko Haram da iyalinsu guda 69 waɗanda suka miƙa wuya a
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma wasu ƙarin rahotanni, amma duk sai bayan Nabeela Mukhtar Uba ta karanto mana labaran duniya.
Jirgin saman Isra'ila ya watsa wasu dubban takardu a Gaza don shaidawa Falasɗinawa su fice daga birnin. Wannan ne karo na biyu da ake umartar al'ummar birnin su tsere tun soma yaƙi. Fiye da mutum 250,000 ne ake tunanin har yanzu suna zaune a wajen. Kiran ya zo ne yayin da ake ci gaba da tattaunawar tsagaita wuta a fakaice tsakanin Amurka da Isra'ila da Masar da kuma Qatar.
There are a number of places they're told to go to. There's also
Wakilin BBC ya ce akwai wurare da dama da aka shaida masa su koma. Isra'ila dai na ƙara zafafa hararanta a yankin na Gaza. Batun samarwa Ukraine ƙarin makamai da kayan agaji na kan gaba a jadawalin taron koli na NATO yayin da jagororin ƙungiyar suka soma taro a Washington. Ƙasashe biyar mambobin ƙungiyar tuni suka yi alkawarin samar da makaman da za su daƙile har-haren Rasha, yayin da ake samun wasu rahotanni da ke cewa Norway za ta ba da gudunmawar jiragen yaƙi ƙirar F-16.
In the coming months, the United States and our partners
Shugaba Joe Biden ke cewa a watanni masu zuwa Amurka da ƙawayenta sun ƙudiri aniyar samarwa Ukraine ƙarin dabarun kare sararin samaniyarta daga har-hare. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce rage ƙarfin da Rasha ke nunawa a sararin samaniya na da muhimmanci. Jagororin NATO su 37 za su kuma tattauna kan Gaza da kuma alakar Rasha da Iran da China. Taron zai yi maraba da sabon Prime Minister Birtaniya Keir Starmer, wanda ya sanar cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da baiwa Ukraine damar amfani da makamanta domin kai wa Rasha hari. Fadar Kremlin ta ce kalamai ne na rashin tunani, inda kuma ta yi barazanar mayar da martani. Kotun koli a Bangladesh ta dakatar da wani tsarin raba daidai na ayyukan gwamnati a cikin wata ɗaya da ya janyo cece-kuce bayan zanga-zangar gama gari da ɗalibai suka yi. Kashi 30 cikin 100 na ayyukan gwamnati da ake rububinsu an tanade su ne ga 'ya'yan mutanen da suka yi fafutuka don samarwa Bangladesh 'yancin kai a 1971.
The protesters say the system discriminates against
Masu zanga-zangar sun ce tsarin na nuna wariya ga masu neman aikin da suka yi nasara a jarabawar ɗaukan aiki. Ɗaliban sun nemi a riƙa duba cancanta wajen bayar da guraben aiki. Ɗaliban ba su cika suka kan ayyukan da aka ware wa wasu rukunin 'yan ƙasar ba, kamar mutanen da suka fito daga ƙabilu da ke tsiraru a ƙasar. A shekarar 2018 ne aka soke tsarin na raba daidai, amma wata ƙaramar kotu ta sake dawo da shi a watan da ya gabata. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Wata kotu a Iraki ta yanke hukuncin kisa kan matar jagoran ƙungiyar IS Abubakar al-Baghdadi da ya rasu. An same ta da laifin yi wa ƙungiyar aiki da kuma tsare wasu mata a gidanta. Matar da ba a bayyana sunanta ba an yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kotun ta ce mayaƙan ƙungiyar IS sun yi garkuwa da matan a gidan matar da ke birnin Mosul. Dakarun Amurka na musamman ne suka kashe al-Baghdadi a arewa maso yammacin Siriya cikin shekarar 2019. Yara bakwai sun mutu a Afirka ta Kudu bayan da wata karamar bas da ke jigilarsu zuwa makaranta ta yi taho gama da wata mota inda suka kama da wuta. Direban bas ɗin shi ma ya rasa ransa, sannan an garzaya da wasu yara bakwai zuwa asibiti. Hotuna daga gidan talabijin sun nuna yadda motar ta ƙone gurmus sakamakon hadarin da ya faru a Merafong a yammacin Johannesburg. To labaran duniyar kenan.
A gaida Nabeela Mukhtar Uba.